Kun san wani abu da nake ƙara hange? Ɗalibanmu sanda suke da gatan Abubakar Gumi ke kai su makaranta Madina ko Misra, lokacin zaka ga kaɗan kaɗan ne. Yanzu ɗalibai da suka zama ba wanda yake musu wannan gatan, sun buɗe wa kansu hanyoyi. Wasu ɗalibanmu suna Saudiya suna karatu, wasu ɗalibanmu suna Sudan suna karatu, wasu ɗalibanmu suna ƙasashen ainihin Mauritania, wasu suna ƙasashen Siriya, Masar, ko ina ɗalibanmu sun shiga suna karatu. Wallahi za ku ce na faɗi. Duk wanda ya je ya dawo, irin wannan da'awar ce suke yi. Ba wanda zai koma yana wancan ruɗanin. Ga su nan yara ne 'yan ƙanana. Lokacin da muke zuwa garurukan su wa'azi, 'yan ƙananan yara ne, 'yan ƙanana. Hakan na haɗu da su a Madina, za su ce, "Wallahi malam, kai ka saka mana son hadisi. Muna 'yan Islamiyya, ka je garinmu kana ta wa'azi da hadisai, mu ma sai muka ce sai mun yi irin wannan karatun." Wannan yaron da yake faɗa min haka, wani yaro ne ɗan Dukku. Ya ce wallahi yana ɗan Islamiyya ne, na je na yi wa'azi a masallacin Sarkin Gombe lokacin suna zaune a Gombe. Sai ce shi ko sai ya yi karatun hadisi irin na mutumin nan. Yanzu ya zama zarmaƙeƙen saurayi, yanzu yana can Madina yana masters ɗin shi. Ina zaton ma ya gama, don wannan magana yau shekara 2 ce ko 3. To yanzu in ya dawo, ba fa zai irin wannan wa'azin ne na rudani da hayaniya da rawar banjo ba. Dole shi ma zai tsaya ya ga menene tsarin ilimi. Shi yasa duk shekara in muka je, Allah Allah suke ɗaliban nan, in dai suka ji zan zo Madina, kowa zai tattali kayan rekodin ɗin shi. "To malam, da Allah mu zo a zauna a gaya mana yadda da'awa take, a gaya mana yadda tsarin yake. Malam, da Allah zo ka ga ɗaki na, ga irin littattafan da na tara. Malam, ƙara bani shawara." Yana shiryawa irin wannan da'awar zai yi kenan. To kaga in ka sake kai kana nan kana rudu, to in aka dawo za ka zama khabaru kana mansiyan. Shine mahallin ka fil i'rab, khabaru kana, ka kasance ne a da kuma mansiyan. Na fata an gane. Wallahi kuwa haka zaka ga, ka duba Malam Abubakar Gumi, har dukkan mu mun tashi mun ga malami ne ko kuma har ya mutu malami ne. To amma akwai mutanen da jiya ka na gaya maka wannan sai da maganin gargajiya, amma shekara 30 da ta wuce malami ne, amma yanzu kuma ba malami ba ne. Me yasa? Shirin bana ya wuce da na da. Shirin bara ya yi, to bana kuma ta zo da wasu abubuwa. Amma ka gan kai karatu irin wannan da methodology na research ko, to kamar yadda malam ɗin yake, duk abin da ya taso za ka samu lokaci ka yi bincike. Sannan duk abin da ya zo baƙo ko, ba za ka yi wawanci ba. Saurari dattijo Malam Ba'ari. Malam Ba'ari da ya je binciko ayoyin shi da hadisan zakka, da ya zo gaban Malam Bakar Gumi, sai ya ce wa Malam Bakar Gumi, "Karas da latas da alayyaho, me yasa ba a zakka?" Inda malam irin wannan shirbagi ce, sai ce, "Ai malamai sun ce ba a yi." Sai malam ya gyara gilashin shi ya ce, "Inda magana yi, inda magana yi." Kai ka san mutumin da ka je ya tsogalo wannan, ka gan shi da buhu guda na littattafai, kar ka tare shi ba. Shi sai ce, "Yi magana." Sai Malam Ba'ari ya ce ana zakka. Sai malam ya ce, "To karanto in ji." To kaga malami kenan. To amma kai in a hayaniya kake fa, ana zuwa an saba maka sai ka ce, "A'a, wala ba za mu yadda ba, sai mun yaƙe ka." To saboda haka, haka ake yin al'amuran nan. Shi yasa za mu bi abubuwan nan mu tattauna su a bisa fahimta ɗaya bayan ɗaya, muna kawo misalai. Kuma ɗalibai, ku taimaki kanku, ku taimaki al'umman musulmi, ku taimaki Ahlus Sunna, ku zauna ku binciki waɗannan abubuwan, ku san su. Sai kun gano abubuwa masu ɗimbin yawa wanda ni idona bai kai a kansu ba. Wannan yana daga cikin sirrin ilimi, domin ilimi sirri ne na Allah, siffa ce daga cikin siffofin Allah. Don haka sai ka ga ka haifi mutum ya fi ka ilimi, ka karantar da mutum ya fi ka fahimta, saboda asali siffa ce ta Allah, sai ya ɗiso ta cikin bayin shi. To da gwargwadon yadda ta kai ga kowa, da gwargwadon yadda take bayyana. Amma dai Allah ya ce, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi.